أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا. ذلك رب العالمين. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في أربعة أيام سواء للسائلين. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين.
Guri ɗaya.
وقضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها. وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا. ذلك تقدير العزيز العليم.
Gidan huɗu.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a al'ummar musulmai, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau nawa ga wata? 24 ga watan 11, haka ne? Ga watan 10 shekara 2020 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Yau gashi Allah mai girma da ɗaukaka ya amince mu ziyarci wannan gari na Wakili, kuma ba mu turo wakili ba. Mu muka zo da kanmu, wanda ke ƙarƙashin Mashi Local Government, Katsina State a nan cikin Najeriya. Kuma wannan zuwan mu ne kashi na biyu. Ba mu zo wannan gari kuma don mu ci ma wani mutunci ba, ko mu tozarta wani, ko mu gaya wa wani baƙan magana. Har mu yi wa'azin mu tashi, in ka ji ranka ya ɓaci kai ka yi niyya, amma ba mu zo da wannan niyya ba. Bai hana a faɗi abu ranka ya ɓaci ba, amma mu ba da wannan manufai muka zo ba. A tsautsayi ne kai sai ranka ya ɓaci, mu kuma ba mu so ba. Kuma ba mu zo wannan gari don mu nuna cewa ba ku iya ba, mu ne muka iya. Abin da ya kawo mu shine mu karanta littafin da ya yi mu da ku. Kuma duk wanda yake raye a duniya, in ka tambaye shi Ƙur'ani littafin wane ne, ko bai sallah zai ce littafin Allah ne. To tun da kau littafin Allah ne, kai kuma bawan Allah ne, to mun zo mu karanta ma littafin wanda ya halitta ka. Kuma duk abin da ka dogara da shi duniya, ko a duniya ya maka amfani, ka sani idan aka je lahira ba zai yi maka amfani ba. Shi yasa Allah ce in tad'uhum
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Saboda haka duk wanda ka dogara da shi, in tad'uhum, in ma kun kira su a duniya, la yasma'u du'a'akum, ba za su ji kiran ku ba. A batta ma a ce su ji din. A ce nan duniya da bala'i ya same ka, ka kira Shehu Tijjani ya ji, ka kira Kaulaha ya ji ka, ka kira Lata ya ji, ka kira Uzza ya ji, ka kira Manata ya ce na'am, to walau sami'u
ولو سمعوا ما استجابوا لكم.
Walau sami'u, ko da sun ji, mastajabu lakum, ba za su biya muku bukatunku ba. Saboda haka yanzu duk wanda ka kira ma, to mai Ƙur'ani kaɗai ya rage, amma duk tsahin littattafan da ake gadara da su, masu su sun mutu. Saboda haka a matsayinka na mai rai sai kake kiran mushe, ya za a yi mushe ya maka amfani? Kai fa da ranka, kai fa da ka da ranka ba kai amfani ba, Amma sai kake tunanin mushe shi zai maka amfani kai da ke da rai. Duk wanda ya rubuta littattafan nan da muke magana, to ya fa zama mushe yanzu, an ruhe shi, ya zagonye, ya rube, ya lalace. Shi yasa Allah ya gaya ma wa tawakkal alal hayy.
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
Sai Allah ce wa tawakkal, ka dogara, alal hayy allazi la yamutu, ga rayayyen nan wanda baya mutuwa. Saboda haka in ka kira mai Qur'ani yana nan, da ka kira mai Sahihul Bukhari shi ko ya mutu. Da ka kira mai Qawaidi ya daɗe da mutuwa. Da ka kira mai Ishmawi ya daɗe da mutuwa. To ga rayayye, me za ka yi da mushi? Lalurar farko da ya gaza tun kuɗe ma kanshi shine mutuwa. Duk wanda kaga ya mutu, in ƙarfi ne bai so ba. Saboda da kaga mutum ya mutu gida cikin biyu, ko dai talaka maciyaci wanda bai da shi, ko mutuwa fuju'a ba a yi zato ba, kawai kwatsam ya mutu. Amma duk mawadaci ya yi jinya sai an kai shi asibiti. Zuwan da ya yi asibiti agaji ya je nema, bai so mutuwa ba, tilasta shi aka yi. To wanda ke da gagarumar buƙata ya gaza biya ma kan shi, ya kai kuma kake so ya biya maka taka buƙata? Kawai shi kenan sai dai ka ji ana gaya maka ana cewa wanda ya yi kaza an riga an bashi aljanna da shi da zura shi. Ko mala'ika ya baka aljanna lahira, in ba Allah ya ba da ta ba, bata badu ba. Shine Allah ce walau sami'u, ko da sun ji, mastajabu lakum, ba za su biya muku bukatun ku ba. Wa yawmal qiyamati.
ويوم القيامة يكفرون بشرككم.
Kai saurara ka ji. Ya sunan garin nan? Wakili. Ina dan Wakili nan garin mutum ɗaya? Ya sunanka? Faruku sunanka. Nan cikin Wakili kake. To na naɗa ka yau kai ne shugaban ƙasa, ka je ka ce ma Buhari ya sauka. Kuka yi dariya, ba ku yadda ba? To amma kai yadda wani ya ce ya baka aljanna yana shehu, da aljanna da wannan shugabanci wane ni? Kai mahaukacin wani gari ne? To ni ba malami ba ne, na haddace Qur'ani. Ko kana shakka da na haddace Qur'ani? To shi ma shehu kokko ilimin shi Qur'ani, ko akwai littafin da yi Qur'ani? Ya aka ya baka aljanna ka yadda, ko da ya cika baki shi da goro yayi rauni? Amma na baka shugaban kasa kai dariya, baka yadda ba kenan. Yanzu kai nan kai da baka yadda ba. To ban son shegantaka. Shine Allah ce wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Ranar kiyama za su bare duniya da ku su zare hannu dangane da shirkar da suka yi, su ce mun sa ku. Wala yunabbi'uka mislu khabir. Babu wanda zai baka labari kamar wanda ya san yadda abu yake, shine Allah. Ma kafaya.
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله.
Sarki.
والله هو الغني الحميد.
Da aka ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, me yasa muka ce makafaya? Kada wani ya ji a kasa da ce to ko mene ne makafaya ɗin nan? Eh? Wato nisu ya tashi da hushin kunsa, su huɗu ne. Ma din shine ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. A wurin kunsa ce. Sai faɗin fa iza nsalakha al-ashhurul hurum, shi ma in kace kunsa ce. Ya din ya ayyuhan nasu antumul fuqara, sai sa muka ce ma kafaya. Ka din shine kama akhrajaka rabbuka min baytika bil haqq wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun. Shine ma kafaya. Nisu ne amma da hushin kunsa ya tashi. Yana tashi bai komi ba sai kunsa. Ashe ya kwana da cikinta. Shine Allah ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya, antumul fuqara'u ila Allah, kuma buƙata ne zuwa ga Allah. Duk ɗan adam na duniya yana da buƙata wurin Allah.
Gaskiya ne.
Kana son kuɗi, kana son kwanciyar hankali, duk abin da kake nema wurin Allah kake son shi, kuma ko kana bin Allah ko baka bin Allah. Akwai abin da Allah yake ɗauka ya baka, akwai wanda kuma baka isa ba, sai dai ya riƙa gutsura yana yamma. Ɗauki lumfashi.
Duk wadata ka kana iya cewa wallahi ni yanzu haka ina da hacin bara, na yadda ba ma musu ba. Tattasai ma na shekara nake sai mun ji. Gishiri na shekara, komi ka ce na shekara. To lumfashin da zaka ci wannan abun da ka tara, kana da lumfashin shekara? Ko kai wane ne, guda guda Allah ke baka, sai ka yi amfani da wannan sai a ƙara ma wani. Da an tsaye da lumfashin, dubara ta kubce. Kai da ka tara wannan, kai rumbuna, kai kaza, sai ka ji ana buga waya, ana bada labari, ana wallahi yau hakkokwai shanu da biyu, murna ake. Ta samu sauƙi kenan. Ana cewa wallahi yau hakkokwai sha. Kai fa da kake tsugunnawa, in ka cicciɓo loma ya yi zaton ga kai zaka aza. Ka zame ga baki, kai ne ka sha kwakwalin da guda ake ba da labari. Shine Allah ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya, antumul fuqara'u ila Allah, ku mabukata ne zuwa ga Allah. Duk wanda ke raye to yana da buƙata a wurin Allah. Haka in ka mutu ma kana da babban buƙata don kana neman gafara. Wallahu huwal ganiyyul hamid. Allah shine mawadaci, shi a abun godiya. Yace,
إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce, in ya sha, in ya so shi Allah, yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid. In ya so sai ya kashe ku duka ya kawo wata sabuwar halittai. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan bai buwaya Allah. Saboda haka idan Allah mai girma da ɗaukaka ya kashe al'umma yayi wasu, ba sarin su yayo ba, balle a ce yayi asara. Shi ya halitta abun shi. Kuma kada irin soyayyar da kake yi wa Allah, Allah ya gaya maka wallazi na tadau zadahum hudan. Idan kuma kai lalace ne, tacce da fi qulubihim maradun fazadahum Allahu maradan. Saboda haka inda ka sa gaba ta nan Allah zai baka gudunmuwa. Kai mutumin kirki ne, imani kake so, shi ka tsare, a nan Allah zai riƙa taimakonka. Har ka gaskiya ka riƙe, a gaskiya Allah zai taimake ka. A'a, ka riga ka ce duniyan nan in ka ce gaskiya za ka yi, me za ka ci? Ƙaryar kake so, to duk juyin da kai sai kai ƙaryar ka samu, saboda ita ka sa gaba. Don haka duk yanda za ka yi, saba da zama mutumin kirki. Idan ka saba da zama mutumin kirki, to a harkar gaskiya a nan Allah zai taimake ka. Saboda haka abokan mu'amala kama za su zama mutanen kirki kake mu'amala da su. Don haka kullum labarin da zaka je na gaskiya ne. In ko kana hulɗa da mutanen banza, kullum banda muguwar shawara ita zaka ji, don mutumin ita yake yi, ita zai baka shawara. Shi yasa Allah ce, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa kunu ma'as sadiqin, ku zama tare da masu gaskiya. Kenan hatta tare ana da buƙatar ya zama kana yin tare da masu gaskiya.
Gaskiya ne.
Domin gaskiya ita ce ke ɗorewa. Duk abin da kake yi ya zan ba gaskiya ba ne, baka taɓa je an ce wane gaskiyarka ta ƙare ba, sai dai a ce ƙaryarka ta ƙare. Duk mutumin da ya haƙuri ya riƙe gaskiya, to a hanyar gaskiya Allah zai taimake shi.
Gaskiya ne.
Shi yasa Allah ce, ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ganiyyul hamid. Sai ce to in yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid. Idan Allah ya so sai ya kashe ku ya kawo wata sabuwar halitta. Kuma da Allah ya faɗi hakan, kullum wannan abun yin shi yake yi, bai yi ne ya ƙarar da al'umma sannan ya kawo wasu, amma canjin al'umma kullum Allah yana yin shi.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Shekara 100 da ta wuce ba mu ba ne. Wata shekara 100 da za ta zo kuma nan ma ba mu ba ne. Kenan Allah na yin irin wannan juye duk cikin shekara 100 za a gama da wasu al'ummai. Za ka zo ka tadda duniya cike take da al'umma, amma in aka shekara 100 cikar ta wuce haka, kuma amma ba waɗancan ba ne, su an kashe su an yi wasu. Kuma al'ummar ƙaruwa suka yi, amma waɗancan na shekara 100 an kashe su, wasu ne. Ya ishe ka aya, gidanku an yi wannan, da kakanka ne.
Ƙwarai.
Kakanka ne gidanku ya haifi iyayenka lokacin ba ku ke yayi ba. Sai aka wayi gari ya zo ya wuce, mahaifinka ya zo ya yi yayi, yanzu kuma kai ne ka zama magidanci. Kada ka mance abun da kake yi wa mahaifinka yanzu an dawo ana yi maka. Yanzu yaushe rabon da a ganka a ce shiga gidan nan kira man wane. Da ka san ana ma wannan abu mai. Za a ganka tsaye ko an san ka ko ba a san ka ba dalilin kankantar ka ko daga ina kauce za kai shiga gidan nan. Ko jiya aka kawo amarya ta ce shiga gidan nan ka je gidan an san kai ba wanda za ka iya yi.
Ƙwarai ko.
Ca za a shiga gidan nan kirawa ne kuma ka je haɗaka. To yanzu yaushe rabon da a yi ma wannan abun? Idan sallah ta zo murna kake kana tsalle, yaushe rabonka da murna sallah ga yaman gaskiya? Saboda ai kai za ta ci. Yadda ka san ana ɗaga aure wani sallah ma wallahi da za a biye mai ana iya ɗaga ta. To, kai a matsayinka na bawan Allah ya kamata ka lura da aikin da Allah ke yi kullum. Al'umman nan canza wasu yake ya kashe wasu ya yi wasu. Kai yanzu halitta ka da aka yi, ina so ka je kai kaɗai kai nazari wani amfani ka amfana da halitta ka da aka yi, wani amfani ka samu. Shi dai wanda ya halitta ka yana da littafi, yaya tsakaninka da littafin shi? Ka karanta shi, ka fahimce shi, ka gane abin da ke cikin shi. Domin Allah caye waɗanda suke karanta shi matuƙar karantawa su ne fa suka yadda. Kada ka manta da wannan aya, allazina atainahumul kitaba.
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به.
Taken karatunmu na yau shine da sauran rina a kaba. Ba wai ka ce ka yi imani ba kawai. Ga wannan aya gabanka. Na yi imani ban yadda da komai ba sai Qur'ani, duk inda za a wa'azi bu da ni ake zuwa, na ji Allah ya saka maka da alkhairi. To saurari wannan aya. Da sauran rina a kaba. Allah ce allazina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littafi, yatlunahu suke karanta shi haqqa tilawatihi matuƙar karantawa, to ulaika yu'minuna bihi, waɗannan su ne suka yarda da shi. Dole sai wallahi da an buɗe Qur'ani ka diba kawai ka ga zane-zane kake gani, billahi azimi ka shirya wuta ce. Dole sai ka buɗe ka gane me ciki, sai nan yana ido gare ka wannan da ba ko makaho, amma ka buɗa baka gane komi ba,
Akwai matsala.
wallahi kana da matsala. Da sauran na aka ba. Saboda haka dole duk tsufanka mu za ka gaya ma tsufa wannan za mu mutunta ka dalilin tsufa mu darata ka Allah ya samu, amma ka gaya ma Allah tsufa bugun ka za a yi lahira wallahi. Sake karanta nan da Allah su ji ta Allah zina atina.
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به.
Saboda haka baba in Allah ya kai mu gobe da sahi a fara. Ka je a gwada ma ba ka gane shi. In an kare a ce to na gaban shi kaga wannan abun mai kama da awartaki a ce iya ce sun kenan.
Manjagara.
Mai kama da minjagarar da take sharo abun a ce ai wannan bai kama da minjagara ba ka ce ta yi. Ba da ita ake sharar gona ba eh to sun kenan. Ce to ina wannan ludden da ya kallo ƙasa a ce eh to ni ara kenan baba.
Wannan sungumin kuma.
Eh a ce ba kaga sungumi ba tsaye eh to alif kenan.
Gare ka ba.
Ko bai san komi ba san gona to riƙa kwatanta mai kayan gona. A ce shi wai baba baka ga ga koko nan ba a ce ya ce haƙuri kenan ko wata ran.
Gare ka.
Ce ko lahira aka tada ka da kaga wannan ka ce to wannan haƙuri ne. Saboda haka gobe in Allah ya kai mu a fara, kuma idan ka fara ko kana cikin yi baka ma gama Fatiha ba ka mutu, Allah ya ga kana iyaka ƙoƙarinka.
Kana bakin iyakar ƙoƙarinka. Ai zancen kuɗi baka ce ka makara ba, har yanzu kana so. Kuma har yanzu an baka amsa kake. Kuma kana ba sai an ce masa aljihu ba, kai ka sace da ma aljihu, ka gano aljihu ka ɓoye. Kuma ga lunkewa ka iya ɓoye ‘yan dubu dubu wurinsu daban. Ko kai muminin ne ka tashi yin sadaka, na san kana nemowa sai kaga wanda ya dace da irin wannan sadakar da zaka ba. To nan Allah na gaya maka wallahi sai ka riƙa karanta Qur'ani.
Gaskiya ne.
Allah ce kai ne kai imani da shi, amma duk yadda ka je kai aiki, to Allah ce sai ka riƙa karantawa dole, don haka haɗawa za ka yi ga karantawa ga aiki. Da sauran na aka ba. Kuma kada kai da aka da cewa ka girmi mai koya ma, wannan magana banza ce. Ai, ka san yanzu in kuɗi kai dandanan kowa zai yadda. Amma idan karatu ne, to mutum zai iya cewa to wannan yaron uban shi ma na san sadda ya hira uwar shi mun ji. Wannan kuma shine ni. Ai da ya zo ba magana baban shi zai gaya maka ba. Magana Allah. Haka ne ko ba haka ba? Amma ka je duk inda GRA take, shin waɗanda suke gadin masu kuɗin nan ba su girmi masu gidan ba? Shi zai zo a bashi ɗakin ƙofar gida nan zai riƙa kwana, in za a hita ya buɗe mota ta hita ya tsara a wuce, in an dawo a buɗe, kuma ‘yan yara ne cikin gidan, wannan mai gidan da shi da amarya shi ne, shi ne kawai yake kwance a gidan, shi aikin shi gadin su. To ya aka yi tsohon bai je gadin uban shi ba, dalilin uban shi bai da kuɗi ya zauna gadin wannan ‘yan yaran.
Ya ke sayan kati.
Ƙwarai kuwa. Ya dai a leƙo lokacin da ba fara sayan kati ta intanet ba, a aike shi a ce je ka sau kati. Ƙwarai kuwa. Zuwa zai ce a ban LTA, to ai jahili ne. Bai karanta komi ba. Ya isa ce MTN. Ƙwarai kuwa. To da haka kenan da sauran rina a kaba. Saboda haka akwai magana a ɗauko ƙur'anin asalin shi. Saboda haka yi iyaka ƙoƙarin ka karatun baƙin ne, gane ya fassara take, ka san baƙi, ka san fassara gwargwadon iya abin da kake da ikon sani. Saboda ai akwai abin da in ka ce sai ka yi kamar na wani sai dai ka mutu ba kai ba. Saboda haka akwai bambancin lahiya, akwai bambancin lokaci, akwai bambancin basira, amma yi dole ne. Dan da jin karatun wani, kai in ka ce bari in tafi sai na yo kamar shi in dawo, wallahi sai dai ka mutu can baka dawo ba. Tunda tun farko an sha daban. Hatta lahiya ma da za a tashi a karatun ba iri ɗaya ba ne. Mene ne manyan kuɗi a Najeriya ba naira dubu dubu ba? To akwai wanda in za a zo da buhun naira dubu dubun a aje nan a ce baba ɗauke ka ta gida, idan ya rungume sai fashe da kuka, ban iya ɗauka.
Ƙwarai.
Saboda bai da wannan ƙarhin da lahiya. Da haka kenan a tashi a yi aikin ma kowa zai yi ne da gwargwadon irin ƙarfin shi. Sannan sai basira, ita ma akwai basira. Akwai wanda idan kuka rubuta sumuni tare da shi, kai lokacin da naka za ka yi laushi shi ya daɗe da haddace shi. To kowa da yanayin yadda Allah ya shi, to gwargwadon yadda Allah yi ka, yi aiki a gwargwadon kul kullu ya amalu ala shakilatihi. Kowa ya ƙoƙarin iyakar basira shi. Akwai wanda kuma idan kuna rubutu tare da shi, kai in kana gaba, to zai riƙa haddace naka ma wanda kai kake yi. Wallahi lazimi. Akwai inda ni ba ni na rubuta ba, waɗanda suke gabana in dai suka yi, to an wuce wurin. In dai suka karanta wurin, to su suka rubuta, amma ni na haddace musu, kuma wallahi na san su ba su haddace ba. Da ka koma kusa da ni wallahi na riƙe. To kowa ya yi iyakar ƙoƙarin shi, kuma wannan ba shine zuwa aljanna ba, aiki, sai ka ji ka yi aiki, kaka ji ba amma malam ka yi sa'a.
Ai ba da sauran rina a kaba. Shine Allah ce iya sha'a yuzhibukum wa yati bi khalqin jadid. Yace yaya?
وما ذلك على الله بعزيز.
Wannan ba zai buwaye Allah ba.
ولا تزر وازرة وزر أخرى.
Allah ce wala taziru waziratun wizra ukhra, waziratun mai ɗaukan nauyi, wala taziru wizra ukhra kenan, ba za ta ɗauki nauyin wata ba a lahira. Nan duniya akwai mai ɗaukan nauyi. Wani abu zai faru, wani ce baba koma inuwa, bari mu zo mu yi. Lahira tsoho ya kasha rana, ya haƙuri, sai haƙuri. Wallahi ya haƙuri. Wani abu zai same ka nan, wasu su miƙe su ce kai ai ba mu ga zama ba. Wallahi lahira dole ka zo ka zanna, dole ka bar shi da kayan shi ba yadda ka iya. Shine wala tazil waziratun wizra ukhra wa in tad
وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى.
Muqalatun wadda aka azama kaya take ɗauke da shi, idan ka kira don a ɗauke ma wannan mai nauyin nauyin, Allah ce wallahi ba wanda zai ɗauki wannan nauyi. Shine la yuhmal minhu shay'un, ba a ɗauke masa komai, walau kana za qurba, ko da makusanci ne, kanin uwa ko kanin uba, ka gan shi da kaya, wallahi ba ka da ikon ka ɗauke mashi.
Gaskiya ne.
Sai ya ce yaya?
إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه.
Ta ji Qur'ani da aka ce wa in tadaw musqalatu lillahi biha la yuhmal minhu shay'un walau kana za qurba. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce to kai mai wa'azi, innama tunziru allazina yakhshawna rabbahum, kana gargaɗar waɗanda suke jin tsoron Allah ne. Akwai kangararru waɗanda su zancen su saurari wa'azi ma ba ta taso ba. Yanzu tun da muka fara wa'azin nan, akwai sunan wanda muka kamo muka zaga? To a wurin wani sunan mu ‘yan tada hankali. Yanzu wani iya abin da zai ce ya ji ana zage-zage. To shi yasa aka ce innama tunziru allazina yakhshawna rabbahum bil ghaibi wa aqamus sala. Allah ce wa man tazakka fa innama yatazakka li nafsihi. Wanda yake tsarkaka ya zama mutumin kirki, to amfanin wannan tsarkakar da ya zama mutumin kirki li nafsihi, wa kansa ne, bai yi wa kowa ba.
Gaskiya ne.
Shine man amila salihan fa li nafsihi wa man asa'a fa alaiha.
Fali nafsi.
Duk wanda ya mugun aiki, duk wanda ya ɗebo da zafi, to bakinsa. Idan kai mugun aiki sakamakon naka ne, in kai aikin ƙwarai kuma sakamakon naka ne. Shine wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsihi, ya ce
وإلى الله المصير.
Kuma fa a wurin Allah take. Sai Qur'ani ya ce
وما يستوي الأعمى والبصير.
Allah ce wala yastawi al'ama wal basir, makaho da mai gani ba za su taba daidaita ba. Mutumin da ya san hukuncin Qur'ani, ya san kaza halak ne, ya san kaza haramun ne, ya san cewa in an ma Allah kaza ba a kai labari, ba su zowa ɗaya da daɓen dare, wanda bai san gabas ba balle yamma, wanda shi duk abun da ya same shi daga ya ce sa hannu sai jifa sai ƙetara, ya kamo maka iyaka abubuwan da ya sani kenan a rayuwa. Saboda tun da ya tashi kaka suna cewa kai kakka shiga gidan wani miyagu ne, ba wata ayar da aka gwada mashi.
Ya tauhidi.
Ka san wannan abun sai ƙauye, su kuma su ma ƙauye Allah masa wannan arziki na tsurku, sun samu wadatar wannan. Amma fa ni ban ce wakili ba. Su ma kuma 'yan gari akwai kalan nasu gari, kuma da kayi kuɗi sunan kaɗan mahiya, ko kana so ko baka so. Idan kuma ƙauye kake, to cewa mutum fa ya san gonarka, ya san sadda ka kai taki, ya ga an maka noma, gonarka ba ta kama da tashin ba, aikin ka bai kama da nashi ba, ɗan ƙwadago ke zuwa ke mai, amma sai a ce hacin wai dodo ya baka shi. Ni ba san yadda aka yi dodo ya samu haci ba, ai ya ba da. Eh, wai duk hacin nan kowa gaban shi kai noman nan, aka dire, aka ɗaure, aka yi komi, wai amma dodo ya baka wannan haci. Ni na so in tambaye ka, shin kai ga ganin ka dodo ya yi Allah haci? To ya ake Ya aka yaba wannan? Sannan shi kuma dodo ina gona ta, ina ya noma shi? Ko dodo na yin haci kamar yadda Allah ke haci? Kai ma ce wani gari ne. Ni abin da ke mamaki, ina dodo ya samu haci har ya ba da shi? Ko yana halitta? Tambayar farko tukun, ni na so gwada man dodon ma in mai magana mu gaisa, yana ina? Shegantaka cewa. A yau ban sallama da shi gidan shi, tunda har gona gare yana haci yana badawa, kira man shi mu gaisa. Duk shegantaka ce ta ƙauye, ko hana kanku ku zanna lafiya. A'a, ai wannan gidan akwai wata tsohuwar mayya. Shin maye ainihin kaka ce mai yana ɗauke rai ko? To yanzu in ya ɗauki rai tukun wa zai kai mawa? Ga maye da ya ɗauko rai yanzu. Shi Allah bai tashi kashe mutum ba sai maye yana da network sai ya je ya zaro ran, mala'ika bai sani ba. Gaya min wa zai kai maran tashin farko. Shi ma yuhu yi wa yumitu ne kenan. Yana kashewa yana raya. Ga ya dai yanzu ya ɗauko rai. To gaya min wa zai kai ma, wa ya aikai tukun ɗauko shi ma tukun. Da sauran rina a gaba. Alar makara mana aya biyu mu samu, na ga akwai tambayoyi da dama. Ta yaya?
وما يستوي الأعمى والبصير.
Allah ce makaho da mai gani in an ɗora su a sikeli ba su zama ɗaya.
ولا الظلمات ولا النور.
Dufai da haske ba su taɓa zuwa ɗaya ba su ma.
ولا الظل ولا الحرور.
Inuwa da rana su ma ba ɗaya ba ne.
وما يستوي الأحياء ولا الأموات.
Matattu da rayayyu su ma ba iri ɗaya ba ne.
إن الله يسمع من يشاء.
Allah yana jiyar da wanda ya so ne. In Allah ya ga dama da an yi wa'azi aka ce Allah ya ce sai ka ga ka gane. Yaya?
وما أنت بمسمع من في القبور.
Kai mai wa'azi, kai Annabi Muhammad da sauran magaji na Annabi Muhammad, ba ka iya jiyar da wanda yake cikin kabari. Yanzu in mutum ya mutu yana cikin kabari, ga ya kwance, sai aka ce je ka kira man shi. In kai magana zai ji? Ba zai ji ba. Sai Allah ce to haka shi ma kidahumi wanda dan wuta aka yi shi, sai dai ka ɓata bakin ka amma bai ganewa. Amma rishin ganewa shi bai hana kayi ka samu ladai ba. Ta yaya?
إن أنت إلا نذير.
In anta illa nazir, kai Annabi Muhammad ba kowa ba ne, mai gargaɗi ne kawai, amma zancen ka tilasta ka ce dole sai an yi wannan ba naka ba ne, amma ka yi gargaɗi haka Allah ya ɗora ka. Ya ce yaya?
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا.
Allah ce kai Annabi Muhammad, inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nazira, mun aike ka da gaskiya mai albishir ga mutanen kirki, mai gargaɗi ga mai tsoron azaba Allah. Wa in min ummati.
وإن من أمة إلا خلا فيها نذير.
Ayan mu ta ƙarshe kenan garin wakili, sai dai mu karanta tambayoyi. Allah ce wa in min ummatin, babu wasu al'umma illa khala fiha nazir, face mai gargaɗi ya wuce a cikin su. Kenan kuma mutanen yanzu an yi ta haƙƙin ku. Mutanen garin wakili, ga wa'azi, ku sani yau wasiyan mu da ku. Duk wani littafi Allah bai aiko shi ba sai Qur'ani. Qawaid za mu yi ta haƙƙin ku. Qawaidi ba littafin Allah ba ne. Akhdari ba littafin Allah ba ne. Sahihul Bukhari Allah bai aiko shi ba. Muslim ba littafin Allah ba ne. Dukkan littattafan nan da ake karantawa da na furu'a da na hadisi ba ruwan Allah da su, Qur'ani Allah ya ba Annabi Muhammad. In kun bi kun tsira, duk wanda ya aje ya tafi neman wani littafi wallahi ya je aikin da Allah ba zai biya shi ba. Allah ya sani mun fita haƙƙin ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.